Lamarin ya wakana ne a wajejen ƙarfe 1:30 na ranar jiya Talata, lokacin da wani ayarin motocin sojoji ya fada tarkon 'yan ta'adda dab da ƙauyen Kutugu da ke a tazarar kilomita 52 a kudu maso yammacin Torodi kan hanyar garin Boni, a cewar sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wace ta kara da cewa a yayin wannan gumurzu sojojin Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 100 da ke kan babura. Ko da yake sojoji 17 sun rasu, yayin da wasu akalla 20 suka ji rauni, waɗanda suka hada da shida da ke cikin mawuyacin hali da tuni aka kwantar da su a wata asibitin birnin Yamai. Wannan shine karo na bakwai da ake fuskantar hare-hare a jihar Tilaberi tun bayan da soja suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Lamarin da masu fashin baki ke dangantawa da wasu tarin dalilai. Abdurrahman Alkasim masani ne akan sha'anin tsaro.
Can siyasar tsaron ta dogara ga sojojin waje da kuma tattaunawar da ake da su kungiyoyi na jihadi, kuma tattauna ta dogara ne ga wasu mutane. Yanzu suna ɗauka babu annan yarjejeniyoyi, su kuma annan sojoji na waje da suke kamawa, su ma yanzu an ga halin da ake ciki. Kuma su sojoji da suka jawo suka zo su kare birnin Yamai, su kare mulki, saboda barazanar da ke da kwai ta kai hari na waje na a zo a dakilar da juyin mulkin da ke da kwai. Yau kowa ya sani cewa wannan barazana ta kawo hari daga waje babu ita. Kenan babu abin da ya saura sojoji su koma bisa guraben aikin su kuma su ƙara jan daga fiye da da.
Jigo a jam'iyyar PNDS ta shugaba Muhammad Bazoum, Idrisa Waziri, na cewa halin da aka shiga a yau a yankin Tilaberi na nunawa a fili yadda juyin mulkin 26 ga watan Yuli ya baiwa 'yan ta'adda damar watayawa sakamakon janye shingayen tsaron da ake da su a baya.
Wannan na nunin cewa hujjoji waɗanda soza suka sa a gaba na niyyar hamɓurar da mulkin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum babu gaskiya a kai. Muna roƙon su su ga tausayin talaka na Niger, su koma hilin daga, su koma bisa kan aikinsu wanda shine aiki na tsaro na ƙasa. Su bar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shi koma bisa kan karagal mulki ne don ya ci gaba da aiki wanda yake yi, kuma wanda duk duniya ta shaida ya taka rawar a zo a gani kuma ya samu sakamako bisa kan harkar tsaro.
To amma mai fashin baki akan sha'anin tsaro Abbas Muni na mai alakanta yawan hare-haren na 'yan kwanakin nan akan yanayin tsaman dangantakar da aka shiga a tsakanin Faransa da Nijar.
Lokacin da an kai juyin mulki Mali, an fuskance shi. Lokacin da an kai juyin mulki na farko Burkina Faso, sun fuskance shi. Na biyu din fiye da haka. Amma na Niger, inda abun ya ba da mamaki, lokacin da Niger ta ce sojan Turai na Faransa musamman su bar ƙasa, lokacin ne muke fuskanta wannan hare-hare.
Wannan ya sa shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi ke gargaɗin ƙasashen iyakoki uku su farfado da ayyukan tsaro na haɗin gwiwa.
Mali in tattaro, Nijar tattaro, Burkina Faso tattaro, zance ya kare, babu inda za a tahiya. Dole ne sai sun aje makamai, dole ne sai sun nemi sulhu.
Rahotanni sun yi nuni da cewa an ƙara fuskantar wasu hare-haren na daban a cikin daren jiya a jihar ta Tilaberi, waɗanda kawo yanzu ba mu samu bayanai a hukunce ba da ke tabbatar da faruwarsu. In banda muryoyin mazauna wasu ƙauyukan yankin ta kafafen sada zumunta cikin yanayin zulumi suna neman ɗauki.